Hausa Global TV.
Ho, ho, ho!
Sunana Kamal, mamana ke kirana da Kamaluddin. Duk wanda kaga ya ɗau makami a cikin wannan duniyar, yana da irin nashi dalilin. Ni da abokiyar rayuwata Bilkisu kuwa, namu ƙaddara ne, kuma hakan shi ne farkon Kyawawa Goma. Gagara laƙabina ne tun ina yaro. Ina matuƙar son abokaina da kuma 'yan uwana da nake kira Kyawawa Goma. Wannan ita ce farkon harƙallanmu ni da abokaina a
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Musa. Ranka daɗe, wannan case file ɗin tsohon nan ne mai kuɗin adashi.
Ba damuwa, zan duba.
Sannan ma'aikacinmu da ka tura Bauchi ya dawo, yana ɗakin bincike tun safe.
Me yasa ka bar shi baka shigo da shi ba?
Ana ga kuna magana ne, shi yasa.
Wannan magana ma da muke ta shafe shi, saboda haka je ka shigo da shi.
Ok, sir.
Wayannan da kuke gani su ne abokanan aikin su. Ba su da wani aiki sai shaye-shaye, sai kuma sai da miyagun ƙwayoyi.
Amma sir, wannan sunan shi Nabil. Na taɓa kama shi, har muka yi wata yarjejeniya da shi ya sa na sake shi. Mun yi da shi duk lokacin da na ƙara kama shi a harkar ƙwaya ko wani abu makamancin haka, to in harbe shi, kuma har ya yarda da hakan da kanshi.
Mu hukuma ce, doka aka san mu da shi, ba karya ta ba. Kana da zafin zuciya, duk da dai duk mission ɗin da ka sa a gaba kana ƙoƙarin samun nasara. Amma kawai kama shi nake so a yi. Saboda haka gabaki ɗayanku, wannan mission ɗin babu kisa. Is that clear?
Yes, sir. Yes, sir.
Yes.
Morning, sir.
Morning.
Yallaɓai, dama ina son ɗan yi wani magana da kai.
Ba sai sun fita ba, kar ka damu, su kansu a cikin mission ɗin suke. Feel free.
Dama yallaɓai, tafiyan nan da na je zuwa Bauchi ɗin nan, na je na yi bincike akan Gagare da Bilkisu. Na tabbatar da cewa 'yan Bauchi ne. Amma abin mamaki, ba su da wani case a can, wani matsala ne suka ɗan samu suka dawo Kaduna.
Me yasa komai sai a ce Kaduna, Kaduna? Well, abin da nake so da ku gabaki ɗaya, kowa ya zama alert. Zan kasance tare da ku a cikin waya. Sannan kuma za mu ci gaba da bibiyan ku duk inda kuke. Ina fata kowa ya gane.
Yes, sir.
Ya yi kyau.
Sani, haku na ta ƙoƙarin wannan harkar ta faɗa, amma ina kai yarinyar nan, tsinan na yarinyar nan tana da mugun wayo.
Wai kai a tunaninka duk abin da kake faɗa ina fahimtar ka ko?
Wallahi da gaske nake gaya maka.
To wai kai in banda abinka, tun da muke harka yarinyar nan ta taɓa kula ka koda na minti 2 ne? Ya kamata ka gane cewa ko marka fa bata kama kifi ba.
Haka ne.
Jamila kenan, kyakkyawar yarinya kuma mai ɗaukan hankalin da soyayya ta sata da na sanin zuwa duniya. Ta batta da murmushin baƙin ciki, za kuma mu ɗaukan mata fansa.
Ka gani ba? Duk lokacin da ka ga dabge sai labban ka su fara zub da yawo.
Kai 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 aboki, wannan ba dabge bace. Ina gaya ma wannan hawainiya ce, wallahi duk taku ƙara kyau take yi, amma ina zuwa kai ba za ka fahimta ba. Jamila! Jamila! Assalamu alaikum. Haba Jamila. Tunda kika wuce nake ta kiranki. Ko sauri kike yi ne haka? Abin da baki gane ba anan shine ya kai sati ɗaya ina neman ki Jamila. Ke kuma daga haɗuwar farko sai in neme ki a rasa? Ai ya kamata ko da nan ban waya ne ki bani a lokacin ko?
Saboda me?
Jamila, saboda me kika ce? To bara in tambaye ki wani abu. Me yasa Ubangiji ya yi ki kyakkyawa haka? Sannan me yasa kaf matan garin nan babu wacce na hadda ita sai ke? Kunnuwana suna buƙatar sauraron abubuwa masu daɗi. Kina ganin idan har ina buƙatar hakan, shin bai kamata in saurari lallausar muryarki ba? Kin ga da Allah, ɗan kawo wayarki in sa miki nan bata. Sannan idanuna suna buƙatar kallon kyawawan abubuwa na ƙayatarwa, irin su koren fure, ruwa mai gudana, da kuma sararin samaniya, da kuma duwatsu, da kyawawan 'yan mata. Shin idan ina buƙatar hakan, bai kyautu in zo gidanku ba domin kallon wannan kyakkyawar fuskar taki? Da Allah ko za ki iya gaya min adireshin ku? Jamila. Na kira ki da Jamila kin amsa. Menene sunanki?
Saka number a jerin WhatsApp ɗinka.
Kina nufin hakan zai sa in ga suna kenan?
Maybe.
Jamila.
Ka san ta ne?
Ki koma, ba su gama aikin da suke yi ba. Tafiyar ki zai lalata komai. Saboda haka ki koma ki sake riƙe su.
Okay, to.
Yau Aisha ta ɗau fansa a kan Sani, saurayin da ya zama silar mutuwar iyayenta, tare da taimakon 'yan uwanta waɗanda nake kira kyawawa goma.
Kai, ba za kai bala'i ne.
Allah.
Wallahi. Wato ni ina ganin cewa na kai shege, ashe akwai babana. Kai.
Ku ji ba.
Jamila?
Kun yi mamakin dawowa na ko?
Kwarai da gaske. Ko?
To.
Wani tantama nake so ku share mu.
To ina jinki. Menene tantamar naki?
Alhamdulillah. Na san baka san ni ba ko? Hakan ni ma ban san ka ba. Okay? So nake yi ka gaya mun yaya aka yi ka san sunana, domin ko na ji ka kira sunana.
Jamila kenan. Daga zuciyata ne.
Kamar ya kenan?
Tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwa akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu. Sukan haɗu guri ɗaya ne daga lokacin da wani abu mai muhimmanci ya shigo cikin rayuwarka. Duk lokacin da hakan ya faru, musamman a cikin soyayya, sunan da ya fara zuwa a cikin ƙwaƙwalwanka idan ka kira, kakan ji ka dace. Ke ma ki jarraba hakan Jamila, na tabbatar da cewar za ki fahimci menene ake kira da ƙarfin shauƙi a cikin zuciya.
Hello?
Za ki iya tafiya yanzu. Sun samu nasarar kashe shi. Kar ki bari su gane komai a fuskarki.
Thank you. Sai an jima.
Ba kya buƙatar rakiya ne?
Ina za ka kuma?
Na gode.
To shikenan, Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na yanzu musu bushe ba?
Ai sun bushe. Ai an yi rana sosai.
Zan zauna a nan abin zama. Yaran ma duk sun goggoge abin ba.
To ai an mai da shi abin zama gaba ɗaya. Shi yasa ka siyo min magani na?
Na karɓo. Amma fa gaskiya mama, sai kin rage cin yaji da me yake da suna man gyaɗa.
Kamar yaya?
Likitan ne to ya faɗa haka.
Mutane suka ce suka koshi sai su yi ta zuba ƙarya, abin da ba sa su ba sai suke faɗa. In ba ƙarya ba hana ni cin yaji da man gyaɗa gidan.
Mama?
Wallahi ba uban da ya isa ya hana ni cin Na'am?
Mamanmu. Na ga ban ga Bilkisu ba ne, ban ga kuma takalmanta ba.
Da tana nan da ka ganta ai.
Wannan dalilin ne ya sa ni Gagara nake jagorantar kyawawa 10 gurin hukunta duk wanda ya ci zarafin mata. A daidai wannan lokacin kuma waɗannan samarin suka yi ma ƙanwar Shamsu fyaɗe, bayan shi yana can gida yana neman ta. Dole za mu hukunta su.
Talla kenan. Wai mama, har sau nawa ne zan ce ba na buƙatar tallan nan, a daina tallan nan, a daina tallan nan? Kin ki saurara ta, ba za ki gane ba ne fa.
Daga lokacin da muka fara sana'a zuwa yanzu, ka san nawa muka tara? Ka sani ba. Mun tara abin da baka ma tsammani za mu samu ba. Saboda ni ba na so a ce an tashi auren yarinyar nan, a ce kai kaɗai ne za ka zamanto mai taimako a ciki. Ya kamata a ce ni ma ina da nawa abin da na ba da. Ai ba daɗi.
Ina so ki gane cewa muna da tazaran sama da shekara 7 kafin mu aurar da ita. Haba dan Allah, ba abin da muka gaza a kai.
Kuma aikin nan ina zuwa, ba wai na tsaya ba ne ko? Haba.
Ba na so na dogara da kai. In na tashi aurar da ita. Ina so idan zan tashi aurenta a cikin garin nan, na cika burina, na jijjiga garin nan a sannan aurar da 'yan lelewa.
To menene abin aiba a ciki? Ai abin alfahari ne a ce ɗanki ya miki komai. Komai me ba zan yi ba. Na ɗau alƙawarin zan mata duk wani abu da ake ma 'ya mace. Haba.
Ina ganar da kai har yanzu baka gane ba. Tunda babanka fa ya rasu. Tunda babanka ya rasu, ƙofar gidan nan ma masu zuwa su zo su yi zaman fira sun kasa. Gulman mu ake ta yi a cikin garin nan. Ye? Gulman mu ake yi. Ya za a ce wai in bar yarinyar nan ta zauna ba za ta je talla ba? Eh? Wannan abin da kai kana kawowa da shi ita ma ta karo shine zai zamanto mana zai mana auki da har za mu samu abin da za mu yi nagari. Amma haka kawai ka ce ba zai yiwu ba gaskiya. Duk abin da ka kawo nawa daban ne, nawa daban naka daban. Abin da nake so ka sani kenan. Amin.
Ki sauri ki koma inda suke, sun gama yanzu haka ke suke jira.
A'a, to ai ni na ɗauka a gida za mu haɗu. Dan ni gani ma ina hanyar gida yanzu.
To ita kuma wannan wayar ta hannunki a ina yake so mu ajiye ta?
To yanzu ya kenan, kamar lokaci ai zai ƙure ko?
Lokaci bai ƙure ba, yanzu ne ma daidai. Ki sauri tafiyar minti 1.5 gabanki za ki ga wani tsohon kango ki fita cikin shi. Idan kika fita za ki ganki a wani sabon layi. Kina fita ki ɗaga kai za ki ga wani sabon gini wanda ba a ƙarasa ba. Suna ciki suna jiran ki.
Ok, to ba damuwa shikenan.
Munana ne, kyawawa ne, ko dai munana ne su goma. Kyawawa, kyawawa.
Ku yi maza ku bar wurin. Dini ya kawo sabon aiki. Ina jiran ku a gida.
Kyawawa ne, ko dai munana ne su goma. Kyawawa, kyawawa goma.
Jin ya aika wa Darma da wani sabon aiki fa.
Shi kuma maganar wancan tarkon fa.
Ya kamata mu koma gida yanzu. Aikin da Dini ya kawo sabo, shi ya kamata mu yi ba aikin kashe Sani ba.
Ina kuma za ki je? Bilkisu! Bilkisu!
Ne, kyawawa ne ko dai munana ne su goma.
Me ya faru? Ba ki da hankali. To ta yaya za su yi su gane inda yake? Da gaske ma kin yi shirin ɗaukan fansa?
Zan iya yin komai don na ƙarfi ɗana, in ta kama ma in kashe shi ne, wallahi zan iya kashe shi.
Kyawawa goma.
Komai a cikin duniyan nan da kike gani gasa ce. Nusaiba, kar da ki sake ki bari a yi nasara a kanki har sau uku. Wannan ita ce babbar kuskurenki. Kasancewar mu masu aikata irin wannan ayyukan ba shi ba ne yake nuni da cewa eh mu mutanen banza ba ne. A koda yaushe ya kamata mu dinga muwa kanmu fatan.
Da kin san ba za ki iya aikin nan ba. Kawai da kin bar mana mun ƙarasa shi.
Ofis ɗin da kika nuna mana, mun je mun duba, ba wanda muka tarar sai ƙaramin yaro.
Kin sa mu mun zauna har kusan awa 2 a cikin ofis ɗin nan muna jira. Amma ko hoton da kika tura mana, kama da yaron ma bai ba.
Wallahi ɗana ne, me yasa ba ku taho min da shi ba? Don Allah mu koma ku taho min da ɗana.
Yanzu kyawawa goma za su fara yaƙi da mijin Nusaiba da kuma waɗanda suka yi ma Bilkisu fyaɗe.
Boss, na tsinka masa jijiyar kafafuwansa.
Wa ka tsinka ma jijiyar kafa?
Ai akan yarinyar nan ne.
Ko ma akan wane ne, ba na so ana tada hayaniya a wannan dabar. Saboda ba hayaniya kawo mu ba. Burin da muke nema mu cimmawa daban ne. Ba na so in ƙara jin wata fitina ko ta rigima ta taso a wannan daba.
Zane. Boss, ka daɗe kai lasting.
Godiya nake.
Boss, akwai labari mai daɗi.
Saboda Allah.
Wallahi boss, yarinyar nan ta faɗa tarko.
Kar dai kace ta faɗa.
Gaskiya ta faɗa. Duk da dai ba da ita muka haɗu ba, da ta hannun damanta muka haɗu, amma mun je mata da sigar soyayya.
Shege Sani. Ka san salo irin na yaudara da ta da zaɓin loma dukkan wani maraji ko mara kunya.
To ai boss, ba wannan kawai ba, har nan ban wayanta sai da na karɓa.
Ka karɓa hadda nan waya?
Kwarai kuwa.
Mukatta.
Boss, ya dai?
Wannan ai lambar Kamal ne.
Kamal kuma? Wannan fa namban yarinyar nan ne da na karɓa jiya.
Dakata da Allah. Waya kashi. Ku zo mu ci.
Kina ji yayata? Insha Allahu za mu taimake ki domin dukkaninmu abin da ya tara mu kenan a nan. Kuma ina mai baki shawara Da kuma roƙo a gare ki da ki adana fushinki, domin wata rana zai miki amfani.
Kyawawa, kyawawa, kyawawa goma. Kyawawa, kyawawa goma. Kyawawa goma. Kyawawa goma. Kyawawa, kyawawa.
Babes, 'yan mata adon gari, idan babu ku, babu gari. Idan kun yi yawa, gari ya gyaru. Ha.
Gaskiya da ni za a fara saboda dukan ku ba wacce ta iya kamata.
Haba dai, ai ke kin san cewa ni na fi kowa, saboda haka da ni za a fara.
Ka fi kowa ina ka fi kowa dai rashin iyawa.
A gaskiya da ni za a fara.
Excuse, ku tsaya. Din ya turo min da saƙo. Ya turo saƙo ne akan kai duniya. Saƙon da Dini ya turo shi ne wata yarinya ce wacce aka yi wa fyaɗe jiya.
What? Fyaɗe? Aiki ya same ni. Ba ƙarami
Abin al'ajabin shi ne yarinya ƙarama wacce bata wuce shekara 10 a rayuwarta ba. Anyway, ba damuwa. Za mu shiga cikin lamarin. Idan har ya kasance akwai adalci a ciki, sun tsira. Idan kuma babu adalci, za mu shiga cikin kes ɗin.
Aiki ya samu.
Jamila,
Ɗan ƙarami ba fa.
Mutanenki sun shirya mana gadar zare. Sun yi tunanin ba mu san me muke yi ba. Saboda haka ina umartan ki da ki je duk abin da suka sa ki ki yi shi. Ki bi umarninsu. Kafin mu gani zuwa gobe, duk abin da akwai a ciki zan sanar da ki.
To amma me yasa za ki ce ta bisa a hankali? Idan kuma muka ƙara rasa su kamar da fa, ni gaskiya ba na son mu ƙara rasa su kamar da.
Ba na wasa da ki, kuma na fi ki tsanan duk wani mugu ko mayaudari. Aisha, Ina son ku yi wannan aikin tare da Jamila.
Ba ki da matsala. Yanda kika ce ai haka za a yi.
Sannan ina son ki bar wayanki a kunne, saboda in san duk wani motsin ku.
Insha Allah.
To ni kuma fa?
Za ku yi aikin Din da ke da Hafsat da Khadija. Din ya kira.
Kyawawa.
A fuska amma zuciya cike da fansa.
Kar fushin fansa ya sa ku yi faɗa da junanku, ku bi komai a hankali kuma ku zama masu haƙuri. Komi wahala, za mu yi nasara da yardar Allah. Ya kamata ku fita yanzu domin Ghost ya baza komarsa kuma ba na son wannan komar ta aiki. Iya wuya.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Barkanku da zuwa. Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Bismillah, sai dai wajen ba wajen zama da yawa. Ya
A mai jikin ta kare ji?
Jiki da sauƙi wallahi.
To masha Allah. Tun daga lokacin da kes ɗin ya shigo cikin ofis ɗinmu, muna ta bincike akan abu. Mun ma fara bincike akan plate number ɗin da ke jikin mashin ɗin.
Sai dai yaran suna da gata, za su yi mana wahala wurin kama gaskiya, lallai sai mun dage.
Ni da kun bar maganan ga Allah kawai, Allah zai yi sakayya saboda wannan tone-tonen ba da daɗi.
Wannan to ita ce ribar taki? Wannan shi ne abin da kike so ɗin? Duk maganar da kaji ana cewa a rufe ta, kada a bari duniya ta santa, to tabbas ba abin ƙwarai ba ne. Yanzu ga irin ta.
Ya kake tunanin cewa laifina ne? Eh? Kai yanzu tunanin ka laifina ne akan tallar da na ɗaura mata? Ka tuna abin da nake gaya wa mahaifinka akan duk abin da yake ma 'ya'yan mutane sai ai mana shi. Kada ka yadda ka gan laifina kan wannan al'amarin saboda maganar Ubangiji ba wasa ba ne.
Yanzu dai duk ba wannan ba. Insha Allah za mu ci gaba da bincike kuma za mu dawo idan lokaci ya yi. Yanzu Shamsu ya sami mu a wajen mu magana ko?
Kada ka yadda ka ƙara ganin laifina. Kada ka yadda ka ƙara ganin laifina a cikin gidan nan.
In ban ga laifin ki ba to laifin wa zan gani?
To shi kenan.
Haka kullum abubuwan suke faruwa daga wancan sai wancan, wancan sai wancan. Malam Shamsu, ku ci gaba da yin haƙuri da abubuwan da suke faruwa. Su kuma wanda suka aikata wannan abu, in Allah ya
Na ga kana magana da mahaifiyarka a tsaitsaye, bai dace ba gaskiya. Mahaifiyarka mahaifiya ce, ko yaya take, addini ya hana wannan. Ka gane?
Shi kenan, na gode. Amma don Allah ina so ku tsaurara bincike. Duk yadda za a yi. Ina so in ƙwatan ma ƙanwata hakkinta. Lallai ina so a hukunta waɗannan mutanen ko su waye, ko me suke taƙama da shi.
Kar ka damu, in Allah ya yarda za a yi maganin su.
Duk binciken da za ku yi ku yi, amma don Allah kar ku tona ma yarinya ta asiri. Kuma abu na biyu, kar ku kai maganar nan gurin 'yan jarida. Ku taimaka min.
Shi kenan ma. Na gode. Ba matsala. Ka koma gida.
Shi kenan, na gode.
Kyawawa, kyawawa, kyawawa goma. Kyawawa.
Ta kashe kanina wata 2 da suka wuce. Yanzu kuma gashi tana ƙoƙarin kashe Kamal. To me take nufi? Na tabbata fansa ba ta wuce fansa.
Ka daɗe kai lasting ghost.
Da me kuka zo?
Taimako muka zo nema.
Taimako a daidai wannan lokacin ba zai yiwu ba. Amma wani irin taimako ne?
Wata yarinya muka mai faɗe, kuma alamu ya nuna masu kare haƙƙin ɗan adam sun shiga ciki. Da alamu gobe za su kai ƙara kuma za ta gaya masu gaskiya. Maganan ne ba masu ta.
Kar ku damu, za mu yanke mata harshe, ba za ta yi bayani ba.
Nawa za mu biya ghost?
₦150,000.
Kyawawa, kyawawa goma.
Saurayi.
Ina gajiya, baba.
Na gajiya.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Sannu, baba.
Yawwa. Ya aka yi ne?
Matsala ne aka ɗan samu a gidanmu. Wallahi dama yarinya ce aka yi fyaɗe. To shine na so a kai ta asibiti, abin bai yiwu ba. Shine aka ce ko za ka ɗan dinga zuwa kana ɗan duba ta haka a gida.
Matsalolin da ake ciki kenan. Fyaɗe ya riga ya zama ruwan dare a garin nan. Kai, mutane ba su da tausayi. Ka Allah dai ya tona asirinsu. Allah ya tona asirinsu. Yanzu yadda za a yi, da Allah a nemi mana garyan magarya, sai kuma a nemi mana bagaruwa da kuma ɗan alif kaɗan. Ina ganin za mu haɗa da su, za mu iya mata magani ma da su. A ko? A ina gidan yake?
A nan gangaren gidan Malam Idi ne.
A to mu je mana, mu je kawai in duba ta ko. Kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Sannan ku da zuwa. Wa alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Sannan ku da zuwa.
Sannu mama. Ina wuni?
Sannu mama, ina yini? Ya kuke? Ko kuma daga ina kuke, yara ne?
Dama mama, mu ƙawayen Bilkisu ne, wurin tallan mu ɗaya da ita, to mun gani kwana 2 ba ta zuwa ne, shine muka ce bari mu zo mu gani ko lafiya.
A sai akwai manyan 'yan mata haka a wurin tallan su Bilkisu, har yau ba ku yi aure ba? Yaran nan me ya hana ku aure?
Ai mama, da yake ita ma ta ce mana ba ki son ta yi aure yanzu. Shamsu.
Shamsu, ya binciken Bilkisu?
Kuɗin su wane ne?
Eh, mu ƙawayenta ne da muke talla tare da ita.
Dama mun ji ba ta da lafiya, shine muka ce bari mu zo mu duba ta.
Taimakonka muka zo yi saboda nema ma ƙanwarka adalci.
Ka faɗin dukkanin taimakon da kake buƙata, mu kuma za mu maka shi.
Da bisa mamaki na, dukkaninku babu wacce bata girma Bilkisu ba. Kafin fara baku amsanku, ina so in san cewa kuɗin su wane ne.
Assalamu alaikum.
Akwai matsala, ya kamata ku bar gidan nan yanzun nan. Kar ki bari kowa ya fahimci haka, saboda Ghost ya riga ya fito kuma ya tunkari gidanki. Kar ku bari ya ƙarasa.
To shi ke.
Kyawawa, kyawawa, kyawawa.
Bayan sirikinka ya fito, ka gaida shi, kana jin irin kunyan nan da ake ji ta tsakanin siriki da siriki, sai ka shafa kanka ka ji ba hula.
Kuma yayin da wani ɗan iskan aski ne a saman kanka. To ya kenan? Mafita ɗaya ce, ka kirawo wannan nambar waya domin sayan hula kowace kala ce direct daga Maiduguri, kuma a lokacin da kake so a kawo maka ita a duk inda kake.
Easy Caps. Call 0904 099 8577.
Bilkisu. Bilkisu.
A bakin titi muka ganta. An wurgar da ita. Sannan muna sa ran mutanen da suka yi mata fyaɗe su ne suka yanke mata harshe. Saboda suna tsoron dan in ta buɗe baki akwai maganar da za ta iya yi mana a kansu.
To, mu kai ta asibiti mana.
A'a, mama ce ba ta son mu kai ta asibiti saboda tana gudun kar su zo asibiti su kashe ta.
Bilkisu.
Ka ga Shamsu, kar ka damu. Wannan mai maganin da na tura ka gurin shi, duk da mai maganin gargajiya ne, na yadda da irin abin da yake yi ƙwarai sosai. Don haka, mu je. Mu je. Shamsu, ka zo ka same mu a waje.
Ya haƙuri kai.
Bilkisu. Suna wannan abu duka daga gare ki ne. Wallahi daga gare ki ne. Kuma ba zan taɓa mantawa da wannan ba.
Ka ga yadda gabana ya faɗi?
Ai ni ma kin bani tsoro. Wannan zabura haka?
Na rantse da Allah na zaci lakwal ne. Yanzun nan in kama katangan nan in.
Na san za ki iya ta ba su ba ne.
Kai, amma ka san wani abu?
Me ya faru?
Ni fa ta kira ni ɗazun. Ka san rabansu da su gani tun jiya. Su kuma ban sani ba ko wani problem ɗin ne ko dai ya ne, Allahu a'lam.
Kawai ka rabu da su, su kansu kawai suka sani. Ban san cewa mu aiki biyu ba ne a gabanmu. Muna yin nasu, kuma muna yin namu. Duk da dai akwai matsaloli yanzu sosai.
Gaskiya.
Na farko shine kanin Alhaji Bala ya samu labarin muna garin nan kuma ya shigo neman mu. Sannan an ba wani ɗan sanda, Inspector Fadil, kwangila shi ma ya neme mu. Duk da suna da matsala tsakanin shi da abokina Nabil. Dan ya gaya min sun taɓa yin alƙawari da shi ma idan ya ƙara kama shi zai kashe shi. Sannan su Umaima masu kansu sun san shi.
Gaskiya matsawa ya kamata mu yi.
Ba za ki gane ba. Ai ni hakan daɗi ya min sosai. Saboda wannan ojojiyan da za mu fara da Fadil, shi zai bani damar ɗaukan fasa lalata mana rayuwa da aka yi. Ƙanin Alhaji Bala ya zo. Inspector Fadil shi ma ya shigo. Abin da kawai nake so da ke yanzu, ki gyara jikinki, ki je ki same su. Dan kin je bakin hanya ki samun data, saboda ana tunanin nan da awa 6. Kyamarar na ta iya tsayawa, saboda na ga datar ta fara ƙasa.
Ba matsala.
Budurwa.
Saurayi.
Bani labarin Nana ba.
Labarin Nana shine ta fara karɓa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina Maryam?
An mata waya ta je wurin mijin Musaiba. Domin yau zai je ofis.
Shikenan. Ko da ta iya dawo ba na nan, zan tafi can. Idan sun dawo a gaya musu, kuma ina ganin a can zan kwana.
Ba matsala.
Don haka ku biyo ni ciki, zan aiko ku ciki.
Kai?
Boss, to me muke jira mu kai shi asibiti mana.
Ba ka da hankali. So kake su bi su kashe shi. Na tabbatar idan suka san cewa yana asibiti za su bi su kashe shi. Yana gida. Za mu kira likita ne kawai mishi aiki a gida. Shi ma likitan akwai kashe da a gare shi. Kai zo da kayan da za a gane cewa likita ne shi. Ya zo da kayan gida. Ya jikin naka?
Boss, jikina alhamdulillah na samu sauƙi, amma sai dai har yanzu bakina ne babu daɗi.
Kar ka damu. Kuma komai zai daidai. Wani labari aka samu?
Suna hanyar inda suka je suka ɓoye wannan yarinyar Bilkisu, wanda wannan wawan yaron Sadiq ya ma fyaɗe.
Mene? Wato su ma sun shiga lamarin kenan.
Suna da wata ɓoyayyar hanyar da suke samun wasu irin abubuwa wanda har yanzu ni ban gane su. A yanzu haka sun san ban mutu ba, amma suna cikin shakkun cewa ina rai ko ba na rai.
Wannan ne dalilin da yasa ba zan iya jure rashin rasa ka ba, ƙanina. Na kuma gode. Ku tashi mu je. Kamal. Kar ka sake fitowa sai na ce ka fito.
Kar ka damu. Akwai abin da nake yi akan matsalarka. Kuma in Allah yadda za a cimma nasara. Amma tunda mama ta ce ba ta so a sanar da 'yan sanda, akwai takardar da na rubuta na tura kotu. Ina so a saurari abin a cikin ofis. Idan Allah ya sa muka yi nasara, shikenan sai muka yi abin gurin 'yan sanda.
Na gode sosai, abokina. Watanni abin da yake ɓata min rai sosai, yadda suke yawo a cikin gari. Wallahi in na kalle su sai in ji tamkar in haɗiye rai na mutu.
Ba komai. In Allah ya yarda za a yi musu hukunci daidai da laifin da suka aikata. Ba su san wane ne ɗan sanda ba.
I trust you.
Ina zuwa Zan dai dawo da yamma kawai. Domin akwai abin da zan yi. Insha Allah. Hello?
Don Allah idan ka shiga ka tabbatar ya mutu, saboda wallahi idan Kamal ya ba wa Gos labari, to wallahi ba mu zai wa aiki ba, kashe mu zai yi.
To mu je tare mana, idan muka shiga ba sai ka shaƙe mun shi ba.
Allah ko? Kuma haka ne fa. To mu je.
Da Allah tambaya nake ko ka san wannan?
Allah sa na san shi. Kai, gaskiya ban san wannan ba.
Shi kuma wannan fa?
Kai, shi ma wannan gaskiya ban san shi ba.
Ka yi haƙuri kar ka ce na dame ka.
Ok.
Ko ka gane wannan?
Ban taɓa ganin wannan fuskan ba gaskiya.
To na gode.
Ina ganin za mu kai kwana 3 zuwa 4 ba mu sake haɗuwa ba. Saboda yayana ya dawo kuma ba shi da lafiya. Zan je jinyar shi. Daga yanzu duk abin da kuke so ko kuke buƙata, ku tura min saƙo ne kawai, kar wanda ya sake kira na a waya. Zan haɗa ku da Bilkisu, za ta ba ku duk abin da kuke so.
To amma kana ganin Bilkisu za ta iya kula da kasuwancin nan tamu?
Kawai ku yi duk yadda na ce. Assalamu alaikum. Barka da zuwa. Ya hanya?
Lafiya.
Kai baka gaya min cewa za ka zo ba.
Ai ba kowane abu ba ne ake faɗa, wani abun aikatawa ake. Rike maganin nan, ba zan iya sha ba, ɗaci.
Ya to ai dole magani akwai ɗaci ai.
Duk aikinka suna tafiya daidai. Amma an samu matsala guda ɗaya. Baban Nana yana bibiyan mu a cikin wasu al'amura, don haka ina so ka bi diddigin shi.
Amma ina muka kwana maganan Bilkisu?
Yallaɓai, ba mu zuwa gidan da mutane da yawa saboda matsalar mamanta. Ba ta so zancen ya fita. Hasali ma Ba ta so kes ɗin ya zo gurin 'yan sanda saboda 'yan jarida za su iya shiga al'amarin. Amma dai in Allah yadda mun kusa kammala dukkanin hujjojin da ya kamata akan al'amarin nata.
Ta yi laifi amma kuma ba ta so a sani. Well, ba damuwa. Na samu labarin cewa Gagara baya gari. Saboda haka yanzu dole wayan yaransa zai yi karanci. Dole ku gaggauta kama su kafin ya dawo.
Amma sa tun yaushe ne ka samu labarin haka?
Inspector Khalid ne ya turo min da saƙon haka. Ah, ya dai ina kuma zaka?
Yallaɓai, ya kamata mu shiga al'amarin yanzu nan mu fara shi da wuri.
Gaskiya ne. Allah ya bada sa'a.
Ina sauran 'yan uwanka suke?
Labai, ni fa ban gane abin da kake faɗa ba.
Kana so in fasa maka kai da bindiga ta ko?
A'a.
Saboda haka yanzu faɗa min. Da ina da ina kuke samun ƙwaya, sannan ina da ina kuke kaiwa ku siyar?
Yallaɓai, ni dai na san ina shan wiwi, amma ni ba na sai da ƙwaya.
Ka tabbatar da magana da ka faɗa min gaskiya ne?
Haka yake, yallaɓai.
Shikenan. Zan ƙyale ka ka tafi. Amma duk ranar da na ƙara kama ka, ko kuma na gane akwai sa hannunka a ƙwayoyin da ake siyarwa, na yi maka alƙawari zan fasa maka kai da bindigan nan tawa. Ka yadda?
Na yadda.
To shikenan, tashi ka tafi.
Yaya mutumin nan ya amsa da bakinsa cewar yana saida ƙwaya, kuma ka ce ya tashi ya tafiyarsa?
Akwai wani abin da ne mishi ne. Ka san komin dare idan kare ya je yawo, gida yake komawa ya kwana.
Gaskiya ne.
To shi ma wannan kamar hakan ne.
Amma yallaɓai, a jangul fa da ƙyar fa na shawo kan na kamo shi fa.
Kar ku damu, akwai inda za mu haɗu da shi gaba.
Amma kai ya kai ka ba su kayan nan? Sai da fa na gaya maka idan ka je kar ka ba su kaya sai sun baka kuɗi.
To kai in banda abin ka kai ka san dole ne yau a ci riba gobe a faɗi, ko ba haka bane?
To yanzu nawa ka so?
Ya ɗan je gurin mada zuwa an jima. Kai dalla gafara nan dalla, ana cikin magana ka zo ka faɗo wa mutane irin wannan, ai sai ka razana. Me yake faruwa ne?
Na rantse da Allah akwai matsala dan su Fadil sun ƙara fitowa, kuma ina da yaƙinin cewa in dai suka kama ni a yanda muka rabu, wallahi kashe ni za su.
Kisa? Wa ya gaya maka zai aikata abin da ya faɗa? Wa ya gaya maka a cikin aikinsa akwai kisa? Kai fa ba kisa kake ba. Ƙwaya kawai kake saidawa. Ko da ya kama kama yanzu, magana gidan yari ce. Saboda bai kama ka da komai ba. Ka je kawai ka ci gaba da harkarka, babu abin da zai iya.
Ka san menene? Akwai matsala fa.
Na sani. Abin da ya kamata kawai ya kamata mu fashe a gurin nan.
Shikenan.
Ado, zo, dawo. Ka tafi da kayan nan. An jima da dare zan sa Bilkisu ta kira ka. Kai kuma za mu yi waya.
Shamsu.
Na?
Shamsu, da na san talla zai zama silan kushewan farin cikinka da kai da ƙanwanka, wallahi da tuntuni da na bari.
Na ga waɗanda suka ɓata rayuwar Bilkisu. Amma ga mamaki na muna tare da Fadil, na yunƙura zan yi wani abu a kai. Ya hana ni, ban san me dalili ba.
Ai gwaran da ya hana ka.
Kuma ina wuni?
Ummi? Ya gajiya.
Ya ƙoƙari. Kuma ina Bilkisu?
Ki dawo gobe kamar bayan la'asar haka. Zan ɗauke ki sai in kai ki wajen ta ki ganta, kin ji?
Mun gode, Allah miki albarka. Ki ga da umma ki, kin ji? Ce ina gaishe ta. Me yasa ka ce haka?
Abin da ya sa ba na so mu je da ita ne ta ga halin da take ciki. Ni ma ina ƙoƙarin ɓoye sirrinta.
Ki saya. Idan kika tafi zan sa a kama ki. Ni ma yayanku ne ya turo ni.
Ƙanwata, kar ki damu. Ba zan hana ki abin da kika yi niyyar yi ba. Ni ma ina bayan ki. Yayanki ne ya ce in zo in sa miki hannu. Mu bi ta hanya mai kyau. Ba ta hanyar da kike so ki yi ba. Za ki ci gaba da zama da ni a nan. Ni ma zan taya ki neman su. Na ga kamar kin gaji. Bari in kawo miki ruwa ki sha, kin ji? Ina yarinya na ta yi ne? Amira? Wai ina ta yi? Ha!
Dan Allah, dan Annabi, kada ka kashe ni. Zan muku duk abin da kuke so. Dan Allah, dan Annabi, kada ka kashe ni.
Da gaske kake?
Eh, insha Allah. Eh.
Ba ma so ne Gos ya san mu muka sace kuɗin codeine ɗin da aka siya. Kuma ba dalilin fyaɗe ya sa muka sa Gos ya cire harshenta ba. Dalilin saboda ta san hakan ne, shi sa muka sa shi ya aikata haka. Kana mamaki ko? Da gaske, ba don kar ta ce mu muka mata fyaɗe muka sa aka cire mata harshe. Kuma zan shigo dabar taku. Wallahi kana faɗa bindigata tana ƙuguna, zan fasa kwanyarka.
Wallahi na yarda, dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, ku yi haƙuri. Na yarda wallahi.
Shege, ashe kana tsoron mutuwa.
Shikenan. Ku zo da shi yanzu, ina jiran ku. Zan fita. Da zaran sun zo ka kira ni.
Okay, sir.
Amma ba mu gama magana ba, kuma za ka fita.
Amma kina ganin da abubuwan da suke faruwa akan idonki. Wai me yasa ba za ki bani in dinga shan iska ba ne?
To yanzu yaushe ne za ka bani lokaci in zo mu tattauna?
Zo gobe ƙarfe 2.
Ke ina Darma?
Ina barci a ciki. Na ji shigowar ku da. Ina fatan dai lafiya.
Nan na ce miki ki kashe mutum. Kika kasa wanda ya kashe iyayenki. To yanzu gashi nan ta tashi.
Da gangan na yi, saboda ba
Darma, akwai matsala fa.
Kin san matan nan ta hana Shamsu da 'yan Human kai maganar nan gurin 'yan sanda? Ta yaya za a yi mu taimake su idan ba mu sa hukuma a ciki ba?
Sai mu yi farautan shi kawai ya ji mu a jikin shi.
Gafara ta rufa mutane bai. Nan na ce miki ki kashe mutum. Kika kasa wanda ya kashe iyayenki. To yanzu gashi nan ta tashi.
Da gangan na yi, saboda ba na son in kashe shi.
Ke ƴar haram ce. Dama kin san baki kashe shi ba? Kika ba mu wahala? Kar ki manta fa shi ne sanadiyyar mutuwan iyaye.
Waye gaya miki shi ne sanadiyyar mutuwan iyayena? To shi ma bai san komai ba. Yaudaran shi Gos ya yi, shi yasa baya son ya yi nisa da shi. Saboda ya san na san komai, dole sai Gos ya mutu a hannuna.
Wai duk wannan shirman na menene? Dan har kin san kina da wata masaniya sama da tamu, me dalilin da yasa baki fito kin faɗa mana ba? Gida matsala, waje matsala, yanzu ga wata matsala ta.
Dole ki kira Dini mana kawai.
Jirgin fito, jirgin fito, jirgin fito.
Amma me yasa mutanen nan ba su kai yarinyar nan asibiti ba? Kuma ba su bar ta a gida ba.
Yaran da suka mata fyaɗe sun za mu nema. Saboda da alamu Darma ta shiga cikin wannan al'amari.
Da na ji daɗi. Don dama so nake in takalo ta daga cikin ramin da take ɓoyewa. Mu je.
Juya bayanki. A gurinki suka zo. Kar ki tsaya, ki daure, ga kunan nan kusa da ke ta hannun da kike waya shiga.
Hello? Babu kowa fa a nan. Ban ga kowa ba.
Suna gaba kaɗan. Akwai wani kango a gabanki ta hannun dama. Kina zuwa ki shiga.
Darma, wai da wa muke yawan yin waya ne? Ya kamata fa ya kawo mana ziyara ko da so ɗaya ne, don mu san shi.
Kina so ki ɗau fansa ne ko kuwa kina so ki san da wanda kike iya waya?
A yanzu ɗaukan fansa ya fi mun komai muhimmanci a tare da ni.
Lafiya na gan ku duk kun caccanza kaman ba ku ji daɗin zuwanmu ba.
Auta, in ban manta ba, yau kamar watan ku 3 da aure ko?
Wata 3 kuma, yau fa satin mu fa 2 da yin aure.
Amma auta, kamar wannan atamfar kika sa lokacin da kika yi fitan biki. Auta, ki duba yadda atamfar nan ta koɗe. Zuwa kika ajiye kayan kika ci gaba da sa ta ne, jibi inda ta koɗe kuma haka kika biyo titi, auta.
Ai Hajiya, ba daga ita ba ne, daga atamfan ne. Gaba ɗaya shaddunanta da leshinta duk sun lalace. Karin kai miki zancen da nisa. Satin da ya wuce na je gidanta na tarar da su sun kira kafinta ya gyara musu gado.
In kiga malama, babu ruwanki, daman gulma kika zo ki gani.
Ya isa. Wannan ai ba maganar gulma bace. Tsaya ma ki ji, ta yaya aka yi gadon ya karye?
An duba muna kwance ba ne kawai sai muka ji kal.
Dama na faɗa. Gashi ranar ta zo. Komai da ya riga ya lalace.
Kaga malam, babu ruwanka, wannan magana ne na dangi.
Ni ke faɗa ma wannan magana?
Ki kwantar da hankali, ina zuwa Dubai zan siyo miki wani. Kin ji ko?
Ka gani ba? Za ta ƙara wata asara.
Ahmad, ni wannan maganar da kake ko mutanen nan ni ban taɓa ci siyayya da su ba. To in na ma yi siyayya a gurin, ta yaya zan fara ɗiban kaya?
Amma kina siya a Dubai ko?
Ta wannan Dubai daban. Har gida za su kawo mun fa, har ɗaki na su kawo mun.
Baki taɓa tambaya na ba. Ta yaya za a yi a saya ko ta yaya za a yi a kawo miki?
Ban taɓa ba.
To ki yi amfani da wayar hannunki, ki danna www.mudatex.com da kin yi oda za su kira ki da kansu.
Kaga ku har sun kira.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daga Mudassir and Brothers. Ina fatan mai wannan wayan ita ce ta yi oda a website ɗinmu ko?
Ni ce.
Za mu tura miki da duk bayanan da za ki biya da kuma yadda za mu tura miki da kayanki zai isa gare ki insha Allah.
Wai abin da suke faɗa da gaske ne?
Ki dai cika masa sharuɗa, za ki sha mamaki.
Bari mu gani.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya?
Hajiya Salma muke nema.
Ni ce Hajiya Salma.
Dama kayan da kuka yi oda a Mudassir and Brothers ne muka kawo muku, shine muke so ki je ki gani.
Kaya sun iso?
A kayan sun iso.
To ina zuwa. Anas! Anas!
Na'am mama.
Ina hulanka?
Hula ta suna cikin ɗakin.
To ko ka zo mu je mu ga kaya. Maza.
To shikenan.
Mu je ko?
Bismillah. Hajiya, kin gani kaya.
Muna fatan waɗannan kayan su ne kika yi oda.
Ƙwarai da gaske. Wa'innan kayan su ne oda. Auta?
Mommy!
Ga fa gado.
Kamar saura da suke alfahari da Mudassir and Brothers, da ni da kai da ke da ku da ma sauran, mu tashi mu gwangwaje kanmu da kuma ƙannanmu da lesuka da atamfofi da shaddoji da yaduka na ƙayatarwa daga kamfanin Mudassir and Brothers.
Daga shugaban kamfanin Mudatex, Alhaji Mudassir Idris Abubakar.